ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 4 ga watan Rajab, hijira ta 1446, kuma 4 ga watan 1, shekara ta 2025 ta miladiya. Yau za mu yi darasi na huɗu a cikin darussan tafsirin Alkur'ani da muke a cikin Suratul Isra a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Za mu tashi aya ta 13 insha Allah a cikin wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu, ta 13 kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Kuma kowane mutum mun lizinta masa abin da, wato aikinsa da aka kaddara masa na alkhairi ko sharri, fi unuqihi, a wuyansa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaba, kuma za mu fitar a gare shi ranar alkiyama da wani littafi, yalqahu manshura, da zai samu wannan littafin a buɗe. Iqra kitabak, za a ce masa karanta littafinka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kai ka ishi, wato ka isar ma kanka mai yin hisabi ga kanka. Man ihtada, wanda duk ya shiryu, fa inna ma yahtadi li nafsi, to ya shiryu ne ga kansa. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha, wanda ya bata to ya bata ne akan alhakin kansa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wato wata rai ba za ta ɗauki laifin wani rai ba. Wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu yin azaba ba ga wani har sai mun aiko da manzo. Wannan Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana cikar iliminsa da kowane ƙaramin abu, kowane babban abu, kamar yadda ya ce wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, kowane abu mun bayyana shi a bayyane, a fayyace, wato mun rarrabe shi, mun bayyana shi a fayyace. To kuma kowane mutum Allah ya ce mun lizimta masa ta'irahu. At-ta'ir a nan ana nufin wato rabonsa na aiki, na alheri ko na sharri.
Kuma wannan ya tafi ne akan uslubin Larabawa na kan cewar suna yin tatayyur, wato suna itikadin shu'umci da tsuntsu, suna danganta sa'a da rashin sa'a ya zuwa ga tsuntsaye. Idan tsuntsu ya zo maka ta gefen dama, sai su ce wannan sanihu ne, wato wannan alheri ne. In ya zo maka na gefen hagu, sai su ce wannan janihu ne, wato sharri ne, rashin sa'a. To Allah ya ce kowane mutum mun lizimta masa rabonsa na alheri da sharri a wuyansa, wato yana tare da shi. Abinda Allah ya riga ya, wato abubuwan da suke samun mutum na ayyuka da na alkhairi ko na sharri, da abubuwan da suke zuwa ma mutum na rabon alkhairi ko kuma na sharri da yake samunsa, wannan duk da abin da Allah ya lizimta masa ne, wato da abin da Allah ya kaddara masa ne, bil qada'i wal qadar, da hukuncin Allah ne da kaddarawarsa. Wato ba tsuntsu ne yake kawo, ba tashin tsuntsu ne yake kawo sa'a ba. A tashinsa ta gefen dama ba shine yake kawo sa'a ba, tashinsa ta gefen hagu ba shine yake kawo rashin sa'a ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa wala tiyara, babu wato harbuwar cuta da ƙashin kanta, ko babu shu'umci, wato babu tasirin tashin tsuntsaye akan aikin mutum na akan rabon mutum na alheri ko na sharri, da ƙaddara Allah ce. To kuma wannan ya nuna cewa kenan Allah yana da sanin dukkan komai na mutum, komai ƙanƙantarsa da komai girmansa. Ba kuma ma kawai Allah ya sani ba, Allah ya riga ya rubuta, don ba abin da zai ɓuya ga Allah. Abin da ma bai yiwu ba, Allah ya san cewa da zai yiwu yaya zai kasance. Ballantana abin da tabbas zai faru shine abin da aka kaddara maka, to Allah ya riga ya sani kuma ya lizumta ma kowane mutum wannan a wuyansa. An ambaci wuya a nan saboda shi wuya shine mahallin ado, kuma shine mahallin da ake yi ma mutum sakandami, yanda ba zai iya kuɓuta daga inda aka sanya shi ba. Wato an sanya ka akan wannan hanya, ba za ka kauce ma abin da yake shine rubuce akan kaddararka ba. Saboda haka wannan zai ruguza camfi da neman sa'a daga wani abu wanda yake ba daga Allah ba. Shi yasa daga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, la mani lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Bayan kowace sallah, babu mai bayarwa ga abin da ka hana, babu mai hanawa ga abin da ka bayar, kuma ma'abucin sa'a, sa'arsa ba za ta amfane shi ba a wajenka. Babu wani abu wai za a ce wannan shine sa'a ko rabo wanda yake ba daga Allah ba. Allah ya riga ya lizumta ma kowa aikinsa da kuma rabonsa na alheri da sharri. To sannan ranar alkiya, Allah ta'ala ya ce kuma ranar alkiyama za mu fitar masa da littafi da zai same shi an buɗe shi. Wato duk abin da yake yi na alheri ko sharri, Allah ya lizumta masa shi a rubuce yake. Ba wai abin da Allah ba zai kama ɗan adam da abin da ya kaddara masa ba, da iliminsa, da abin da ya san zai kama shi ne da abin da ya riga ya aikata. To dukkan abin da ya aikata ɗin nan yana rubuce a cikin littafi, kuma ranar alkiyama zai samu wannan littafin a bayyane, a buɗe masa shi. Wannan littafin wato zai shiga da shi abin da yake an sanya masa yana nan a wuyansa, zai shiga da shi cikin kabarinsa, zai shiga da shi cikin kabarinsa, sai ranar alkiyama sai kuma a fito da abin da yake hannun mala'iku wanda suka yi recording, wanda suka rubuta dukkan abin da mutum ya yi sun rubuta. Koyaushe idan muka zo irin ayoyi da suke magana a wannan, nakan janyo hankali ga gare mu kan mu yi tunani akan irin yanzu irin abin da tsarin ci gaban fasahar zamani ta kawo na killace bayanai, na killace bayanan mutum wanda ake yi a sa a cikin kwamfutoci na duniya, manya-manyan kwamfutoci. Kana tafiya baka san ana naɗan abin da kake yi ba. Akwai Google Timeline, ai kun san shi, Google Timeline. In kana da account ɗin Google, duk ƙarshen wata Za a kawo maka duk inda ka je. Duk inda ka je za ka gani da ma da ranar da ka je. Saboda haka idan ma ka je waje kyakkyawa ne za ka gani, in ka je wajen sharri ne kai ka manta cewa ka je, za ka gani gashi. To ɗan adam ma ya yi wannan, ballantana ubangijin talikai wanda komai runduna ne a gare shi. Kana tafiya baka san cewa watakila ƙasar nan da kake tafiya a kanta ba tana naɗa ne, kuma haka ɗin ne. Allah ta'ala ya ce yawma idin tuhaddithu akhbaraha. A wannan rana, rana alkiyama, ƙasa za ta ba da labarin kanta, ta ce a rana kaza lokaci kaza ka aikata kaza a wajena. To shine wannan duk record ɗin da aka yi, aka naɗa, aka naɗa. To Allah ya ce za mu fitar masa da littafi da zai same shi a bayyane, a ce masa iqra kitabaka, karanta littafinka. Sawa'un ya iya karatu ko bai iya karatu ba, sai ya karanta ya gani. Sannan Allah ya ce masa kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kai ka isa ka yi ma kanka hisabi a wannan rana. Ka isa ka zamanto mai yin hisabi, ka gani me makomarka, alheri kai ko sharri kai. To kun ga wannan shine isa matuƙa wajen adalcin Allah. Allah baya azabtar da mutum da abin da bai yi ba, amma zai iya baka lada da abin da baka yi ba, tunda wannan falala ne. Amma adalcinsa shine wanda bai yi ba, Allah ba zai masa azaba ba akan abin da bai yi ba. To sannan Allah ta'ala ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda duk ya shiryu to ya shiryu da kansa ne. To tunda ka san an lizumta maka alkhairi da sharri a wuyanka, kuma wannan abin da kake na alheri da sharri ana naɗa, ana sani, za kuma a fitar maka da natijar. To shine sai Allah ya nuna kan cewa kai ne kaɗai kake da, wato kai ne kaɗai kake da nauyin abinda za ta zamanto makomarka na shirya ko ɓata. Wanda duk ya shiryu dan kansa yayi. Ba za ka amfani Allah da komai ba, ba za ka amfani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da komai ba, wanda duk ya shiryu dan kansa. Saboda haka ba wai ana neman ka zo ka shirya dan ka taimaki Allah ba, ko ka zo ka shirya dan ka zamanto mai yawaita taron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan ita ce gaskiya daga Ubangijinku, wanda ya so yayi imani, wanda ya so ya kafirta. To nan Allah ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda duk ya shiryu ya shiryu ne dan kansa. Wa man dhalla fa inna ma yadhillu alaiha, wanda ya bata ya bata kuma akan kansa ne, wato laifin batan akan sa yake, ba zai ƙetare shi zuwa ga wani ba. Kamar yadda za a sanya mutum shi shi kaɗai a cikin kabari, daga shi sai aikinsa, to haka nan shirya za ta, in ya shiryu to wannan shiryar dan kansa, in ya ɓata haka zai je ya samu sakamakon wannan ɓatan dan kansa. Wannan shine yake tabbatar mana da cewa wannan rayuwar tana da manufa. Ba mu zo nan ba ne don mu sharholiya, mu yi abin da muke so, sannan in mun mutu komai ya riga ya ƙare. A'a, akwai hisabi. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Sannan Allah ta'ala ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wani rai ba zai ɗauki laifin wani rai ba. Alwizr asalin ma'anarsa alhimlu thaqil, alhimlu wathiqal, wato kaya mai da kuma nauyi. An yi ishara ga wato laifuka da matsayin abubuwa masu nauyi, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun, suna ɗauke da laifuffukansu akan bayansu. Dan abu mai nauyi shine zaka ɗora shi a bayanka. To laifi nauyi ne, laifi nauyi ne ga ɗan adam in ba Allah Maɗaukakin sarki ya yafe ma mutum ba. To Allah ya ce wani rai ba zai ɗauki laifin wani rai ba. To wannan shine ainihin adalci, ba za a ɗauko maka abin da wani ya yi a ɗora maka ba. To sai dai a nan akwai faɗin Allah ta'ala inda ya gabata a cikin suratul Nahl, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Za su ɗauki nauyin su cikakke ranar alkiyama da kuma daga cikin nauyin waɗanda suke ɓatar da su A ranar alkiyama za su ɗauki wannan nauyin. Kaga nan sun ɗauki nauyin waɗansu ba nasu ba ko? Nan kuma Allah ya ce wani rai ba zai ɗauki nauyin wani rai ba. Amma kuma can ayar ta ce za su ɗauki nauyin su da nauyin waɗanda suka batar da su. To wannan hakikatan wannan nauyin da suke ɗauka na waɗanda suke batar da su, nauyinsu ne. Don saboda batar da su da suka yi, su ne suka batar da su. Batarwar da suka yi aikinsu ne. Su suka tsororta ma kansu. Da sun ƙyale su, sun yi shiru, sun rabu da su, ba su zo sun, wato ba su zo sun matsa musu ba, ko sun jagorantar da su akan wato su kafirta, da ba su ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin Suratu Saba: "Bal makrul layli wan nahar id ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada." Suka ce a makircin da kuke kullawa ne dare da rana yayin da kuke umartan mu mu kafirta da Allah, mu sanya masa kishiyoyi. Saboda haka kaga aikin da suka yi ne, aikin da suka yi ne. Haka zalika waɗansu suna cewa wannan ayar ta ci karo da faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: "Innal mayyita la yu'adhabu bi buka'i ahlihi alaihi." Wanda ya mutu, mamaci, ana yi masa azaba saboda kukan iyalansa da suke yi masa. Har Aisha radiyallahu anha ta yi inkarin wannan maganar, ta ce a'a, Ibn Umar bai ji maganar daidai ba, saboda Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. To sai aka yi ma Aisha istidraki cewa ai babu cin karo a cikin wannan. Aka ce wannan akan wanda yayi wasiya ai masa kuka ne, domin wannan shine al'adar Larabawan jahiliya. Al'adar Larabawan jahiliya suna barin a rubuce wasiya cewa idan ya mutu to ai masa kuka, ai masa kuka. Kamar yadda ɗaya daga cikin mawaƙinsu yake cewa: "Idza mittu fan'ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba yabnata ma'badi." Wato yake cewa idan ya mutu to ki yi min kuka na sanarwa cewa na mutu, shine kukan na'ayu, a ce wane ya mutu, karamci ya mutu, bayan marayu ya tafi. Ai ta faɗan wannan, yake ce ma matarsa ta yi wannan. Wa shuqqi alayya aljayb, kuma ki yaga wuyan rigarki, yabnata ma'abadi, ke yar ma'abadi. Shine alkunyar, shine sunan ita matar tasa, Antara, yake faɗan wannan. To haka al'adar jahiliya ne. To duk wanda yayi wannan, shine hadisi yake faɗa kan cewar za a azabtar da shi da kukan iyalansa a gare shi. To kaga a nan wajen ya ɗauki nauyin waɗansu, nauyin da shi ba shi da rabo a cikinsa, yayin da ya wasiya a yi masa kuka, wannan ba nauyi ne ya ɗaukan makansa ba. Saboda haka idan aka yi masa, yayin da suka yi aiki da wannan wasiyar tasa, su suna da laifin sun yi kukan ko? To shi kuma fa yana da wani laifi? Ya yi musu wasiya, ya umarce su da su yi. Saboda haka kaga shi ma ba za a ce wala taziru waziratun wizra ukhra ba, shi ma nauyinsa ne ya ɗauka. Haka zalika sun kawo batun diya, cewar to me yasa ake wajabta diya ga 'yan uwan wanda ya kisa bisa kuskure bayan ba shi ne ya ba? Tunda ita diya ba haƙƙin wanda ya kisan kai ba ne shi kaɗai, haƙƙin 'yan uwansa ne asibai, danginsa wanda za su ci gadonsa da asibci, wanda ba su da takamaiman kaso, su ne 'ya'yansa da mahaifinsa da 'yan uwan mahaifinsa da 'yan uwansa da 'ya'yan 'yan uwansa da 'ya'yan baffansa, duk maza su ne suke biyan diya, su ne wanda ake ce musu al'aƙila. An ce musu al'aƙila saboda yanda diyar take, wato idan mutum ya yi kisa, diya dama raƙumi 100 ce. To sai kawai a zo a je a farfajiyar 'yan uwan wanda aka kashe, a tsakar gidansu, a filin unguwarsu, a gidan dangin, sai kowa sai ya kawo raƙumi ya ɗaure, kowa ya kawo nasa contribution ɗin na raƙumi ya ɗaure, har sai an kai guda 100. To kaga a nan wajen Waɗansu sun ɗauki nauyin laifin wani, tunda ba su suka yi kisan ba, amma kuma gashi sun ɗauki laifin wani. To yaya kuma za a ce wala taziru waziratun wizra ukhra? Ta yaya aka yi Alƙur'ani ya ce wani rai baya ɗaukan laifin wani, kuma za a ɗora ma aƙila da wato su ɗauki nauyin diya ta kisan kan da ɗan uwansu ya yi? Na'am? Na'am? Na zunubi. Nauyi ai shine zunubi ɗin ai. To ba an kallafa musu yin diya ba, shi diya ba kafara bace? Kafara ce ga ɗan uwan. A abin nan ta'wid ne. Ha, to ai ba su ne suka yi ba. Ba su ne suka yi ba. Wannan ya zo ne ta babin taimakekeniya da juna. Ta'awun ne. In ɗan uwanka ya shiga cikin wani hali, to ku haɗu ku taimaka masa. Kamar yadda in ka bar dukiya, su za a raba ma. Su ne za su ɗauki dukiyar. To kamar yadda suke da wannan haƙƙin na su ci gadonka, to haka zalika in ka shiga cikin wani ƙunci, to sai su haɗu don su fitar da kai daga cikin wannan. Saboda haka wannan ta babin at-ta'awun ne. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya sa kenan yanzu malamai suka fitar da tsarin inshorar musulunci a bisa ƙa'idar aƙila. Suka ce kamar yadda ake al'aƙila, mutum zai je ya kawo ya je ya kawo dukiya don a tara a ɗauke ma wani wanda asara ta same shi, don taimako da wato da ɗaukan nauyin masifar da ta same shi, su a rarraba ta tsakanin mutane da yawa, sai a rage masa raɗaɗin. Abinda mutum ɗaya zai ɗauka, sai ka ga idan mutane 50 suka ɗauka, sai ka ga kowa abin da zai ɗauka ya zamanto kaɗan ne. To kuma wannan taimakekeniya da juna ne. Musulunci ko ya zo da wannan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi kabilar al-Ash'ari, al-Ash'ariyun, saboda idan abincinsu na rumbu ya kusan karewa, to sai su ce kowa ya kawo abincin gidansa, sai a shimfiɗa fatar saniya, sai a haɗa abincin nan, sai a raba daidai wa daida tsakaninsu. Kaga mai yawa ya samu abin da bai kai nasa ba, wanda yake da kaɗan ya samu abin da ya fi nasa. To wannan ai kaga taimakekeniya ne da juna. Kaga shi ma nau'i ne na wani ya ɗauki nauyin wani, amma babinsa babin taimako. Saboda haka shi ma babu cin karo da wannan aya. Saboda haka ayar tana nan a umuminta. Dukkan wani mai laifi, dukkan wani rai baya ɗaukan laifin wani rai. Wannan haka yake mutlaƙan. Waɗannan suwar da aka ambata ba ɗaukan rai, ba laifi ne, ba laifin da wanda ba rai ne ya ɗauki laifin da bai yi ba, bal rai ɗin ya yi wannan laifin. Inda kuma ya zamanto ba ɗaukan wato laifi ba ne, shi ta fuskar taimaka ma juna ne. Ai aslan shi wanda ya kisa bisa kuskure yana da laifi? Wanda ya kisa bisa kuskure, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tajawaza an ummati al-khata, Allah ya yafe ma al'umma ta kuskure. Saboda haka wanda ya kisa bisa kuskure ba shi da laifi. Mutum ne yana cikin tafiya sai ya tuntuɓe, yana yin tuntuɓe, tuntuɓen nan da zai yi sai ya tunkuɗa wata mata da ɗan jariri a bayanta. Da ta tashi faɗuwa sai ta faɗi akan bayanta, akan ɗan jaririn nan, ɗan jaririn nan ya mutu. Shi shine ya sabbaba, ko ba haka ba? Amma yanzu wannan zaka ce kuskure, zaka ce yayi laifi? Tuntuɓe fa yayi, bai sani ba, babu laifi a gare shi. To shi yasa ma aslan ai ba laifi ba ne da aka ce in aka tashi biyan diya a haɗu a biya. Babin taimakawa ne akan wanda masifa ta afku a gare shi, a yi tarayya don a rage masa raɗaɗin wannan masifa. Saboda haka wannan ayat tana nan a babinta. To sharing risk, risk sharing shine a raba asara, a raba asara. Sannan Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu zamanto masu azabtarwa ba har sai mun turo da manzo, har sai mun aiko manzo. Wannan ayar asali ce babba da take nuna adalcin Allah jalla wa ala. Kuma wannan ta nuna kan cewa wato azaba a duniya da lahira Allah baya yin ta sai ya aiko ma mutane manzo, sai ya aiko ma mutane manzo. Kuma ayoyi da yawa na Alƙur'ani sun nuna haka. Allah ya ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Ko yaushe aka tura wata runduna, sai mutanensu, mutanen masu gadin wutar jahannama su ce, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Haka nan Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna minha akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Allah ya ce suna kururuwa a cikin wutar jahannama, suna cewa ya Ubangijinmu, ka fitar da mu mu je mu aikata aiki nagari ba irin wanda muka rinka aikatawa ba. Sai Allah ya ce a ce musu, ba mu rayar da ku rayuwa wanda yake za ku duk wanda zai wa'aztu ya zamanto ya wa'aztu ba, kuma manzo mai gargaɗi bai zo muku ba? Haka nan Allah ya ce ya ma'asharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatu ad-dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Dukkan suna nuna kan cewa wato aiko da manzanni, wato ‘yan wuta, wannan kun ga a cikin wuta ne ai, kamar yadda ya ce wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna minha akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Haka nan ma wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Ai kaga in sun shiga ne za a yi musu wannan gargaɗin. Saboda haka kaga wannan akan azabar lahira ce. Mafhumin shine cewa in Allah bai aiko da manzanni ba, to Allah ba zai yi azaba ba, la a duniya wala a lahira. Wani ya daga cikin kamala adalcin Allah, saboda aiko manzanni ita ce hujjar Allah da Allah, hujjar mutane a wajen Allah. Allah ta'ala ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni masu gargaɗi, masu bishara, masu gargaɗi, dan kada mutane su samu wata hujja akan Allah bayan ya aiko da manzanni. Kenan saboda shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahad ahabba ilayhi, la ahad ahabba ilayhi al-udhru min Allah, min ajli dhalika arsala ar-rusul. Ba wanda yake son ai masa hanzari irin Allah, don haka Allah ya aiko manzanni. Ba wanda yake so ai masa hanzari, wato kar wani ya zo ya ce a'a Allah ai baka turo mana ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce au taqulu law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Duk abin da zai yanke hanzari Allah ya riga ya yi. To a nan wata matsala take zuwa da malaman tafsiri da malaman aqida suke magana a kanta, su ne ahlul fatra, wanda manzo wanda suke tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu manzo tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. To da kuma litunzira qauman kitabun anzalnahu na'am ma atahum min qabl min nadhirin min qablika, dan kai gargaɗi ga mutane da wani mai gargaɗi bai zo musu ba. To kaga ahlul fatra kenan. To me hukuncin su? Bayan gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kan cewa waɗansu daga cikin ahlul fatra za su shiga wuta, kamar Amr bin Luhai, kamar Imru'ul Qais. Kaga duk wannan ahlul fatra ne, sun rayu kafin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan aljanna ne, kamar Zaid ibn Amr ibn Nufayl, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yub'athu ummatan wahida. Shi ya kasance baya son gumaka, baya cin abin da aka yanka ma gumaka, baya cin yankan Quraysh saboda sun yanka ma gumaka. Haka ya taso.
kafin manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sauran ahlul fatra su menene hukuncinsu? Menene hukunci akan ahlul fatra? Haka zalika wanda aka haife shi mahaukaci, ya rayu ga baki ɗaya a cikin hauka, ba shi da hankali, ya rayu ya mutu a cikin hauka, mai makomarsa ranar alkiyama? Da kuma wanda wato aka haife shi baya ji baya magana, kurma bebe, wataƙila ma makaho, saboda ka ba shi da hanyar da za a sanar da shi ma meye addini. In ka ce za ka yi masa bayani da hannu, da yaren hannu, bai sani ba, baya gani. In ka ce za ka jiyar da shi magana, baya ji. Babu hanya da za a kai zuwa gare shi. Ne wanda suke ce ma al-ma'tu, afwan, shine wanda suke ce masa al-asam al-a'ma, al-asam al-a'ma. Haka zalika ƙananan yara mushrikai wanda suka mutu suna cikin shirka, wa iyayensu mushrikai ne, waɗannan dukkaninsu wannan ayar za ta hau kansu. Saboda duk wanda bai san manzo ba, ilimin manzo bai zo masa ba, to tamkar ba wanda ba aiko masa da manzo ba ne. Wanda bai san Allah ya aiko da saƙo ba na manzanci, to tamkar Allah bai aiko masa da manzo ba ne. To malamai suka saba, waɗansu suka ce ‘yan aljanna ne. Dalili hadisin Samurata bin Jundub akan ‘ya'yan mushrikai, cewa a daren da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya wuce da Annabi Ibrahim, ya ga wani tsoho yana zaune a jingine da wata bishiya, ya ga kewaye da shi da ƙananan yara. Sai mala'ika Jibril ya ce masa, wannan tsoho da ka gani Annabi Ibrahim, yaran kuma da ka gani kewaye da su ‘ya'yan musulmi ne da ‘ya'yan mushrikai wanda suka mutu ba su balaga ba. A riwayar ta zo har da ‘ya'yan mushrikai. ‘Ya'yan musulmi dama su sun an haife su alal fitra. ‘Ya'yan mushrikai kuwa duk da an haife su alal fitra, akwai hadisi da yake nuna hum ma'a aba'ihim, suna tare da iyayensu. To wannan sai waɗansu malamai suka ce a'a, wannan dukkan waɗannan ahlul fatra da sauransu duk 'yan aljanna ne, bi dalil da dalilin 'ya'yan mushrikai. Amma hadisin da ya ce suna tare da iyayensu, to wannan sai suka ɗauke shi akan cewa wannan a cikin wato a farkon al'amari ne kafin Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga makomarsu. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana tafiya ne daga falala zuwa ƙarin falala, ba daga yayi falala sannan kuma ya cire ta ba ya dawo da mutane baya. Da suna hukuncin shine suna tare da iyayensu, daga baya kuma Allah ya hukunta kai ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa suna cikin aljanna. Waɗansu kuma suka ce a'a, suna cikin wuta, saboda umumin ayoyi da suka yi magana akan kafirai, kamar a duk kamar hadisin sayyidin, kamar innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Kaga an rataya abin da kafirci ba tare da wato duba da cewa shin wannan kafircin yayi shi ne a lokacin yana da hanzari ko ba shi da hanzari, itlaqi aka. To kauli na uku shine cewar ranar alkiyama za a yi musu jarabawa. Allah zai musu jarabawa, ya umarce su da shiga wuta, wanda duk ya tafi zai shiga to shine wannan zai tsira. Inda manzo ya zo masa, da in ya ji kiran manzo zai yi da'a. Wanda ko ya ce a'a, Allah ya zaka ce na shiga cikin wuta, wannan ba zan iya, wannan ai yafi ƙarfi na, kai kuma baka taklifi da abin da mutum ba zai iya ba. Sai a ce to wannan da manzo ya zo masa taurin kai zai, sai ya zama to makomarsa wuta. Waɗannan na
Na fi gamsuwa da magana farko.
Suna aljanna.
Allah ba zalunci.
To wato abin da yasa duk muke faɗan wannan saboda nusus da suka zo.
Waɗansu malamai sun ce waɗannan hadisai na yin jarabawa ba su inganta ba, alhali ku hadisai ne da sun inganta, kamar yadda Ibn Kathir ya bayyana. Waɗansu kuma suka ce ta yaya za a yi a yi jarabawa a filin tashin alkiyama? Don tashin alkiyama gidan sakamako ne. Sai ka ce a'a, ai jarabawa a filin tashin a cikin aljanna da wuta ne ba a jarabawa. Amma a filin tashin alkiyama Allah ana jarabawa. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Za a kira bayan Allah su sujada. Muminai sai su sujada, munafukai in suka zo yi sai bayan su ya tsaya kyam sai su fada akan ƙeyarsu. Aga umarni ne wanda wannan alama ce da za ta mayyaze munafukai daga muminai. To almuhim, wannan mas'ala tana daga cikin masail waɗanda suke wato a suna da an yi saɓani mai girma kamar yadda muka ambata. Abinda za mu ɗauka a kai, abinda ya tabbata a cikin Alƙur'ani, a wato hujjarsa ta fi ƙarfi. In muka iya jam'i tsakanin kuma abin da ya zo daga cikin hadisai, to jam'in sai ya yi. Ƙa'ida shine cewa Allah ya ce ba zai yi azaba ba sai ya turo da manzanni. Saboda haka sauran halaye na waɗanda suka zo na nuna kan cewar za a yi musu jarabawa, to wannan kuma hukunci ne na Allah, abinda Allah Maɗaukakin sarki ya so shi zai yi. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Amma ƙa'ida da Allah ya bayar shine kan cewa Allah mai adalci ne, baya yin azaba har sai ya aiko da manzo. To waɗanda yake ba ya aiko musu da manzo ba, mafhumin wannan Allah ba zai azabtar da su ba. In ku Allah bai azabtar da su ba, suna cikin gidan, suna cikin aljanna kenan. To haka muke fata, mu haka za mu fi so, amma hukunci na Allah ne. Dukkaninmu bayin Allah ne. Abinda Allah ya so haka zai yi da bayinsa. Inna Allaha fa'alun lima yurid. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Kuma a cikin wani abu sai a sallama ma hukuncin Allah. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ba ya ce ma Annabi Isa ba, innahu man yushrik bil Annabi Isa ba ya faɗa ba ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Allah duk wanda ya ce ma mutanansa duk wanda ya shirka da Allah to Allah ya haramta masa aljanna, makomarsa kuma wuta. Kaulan wahidan, ko duk wanda ya shirka. To amma ranar alkiyama yayin da Allah zai ce masa a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, ba yayi masa magana ba ne akan an yi shirka da shi? Saboda haka waɗanda suka yi shirkar meye makomarsu? Wanda suka yi shirkar meye makomarsu? Wuta. Haka Annabi Isa Allah ya ce ya faɗa. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'awahu an-nar. Amma a wajen sai Allah ya ce ma annabi, sai Annabi Isa ya ce ma Allah in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Idan kai musu azaba bayinka ne, idan ka gafarta musu to Allah kai ne mabuwayi mai hikima. Abin na Allah ne, sai a bar masa. Kuma mu ba za mu hukunta Allah da shari'ar mu ba, domin la yus'alu amma yaf'alu. Shi Allah shi zai hukunta mu.
Su yaran ai ba su ma balaga ba, ƙananan yara ne.
Yara nasu mai sauƙi ne, tunda nassi ya zo a kansu. Hadisin Samuratu bin Jin, kuma nassin ya dace da abin da ayat ta faɗa, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Haka zalika Annabi Ibrahim ya ce faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wanda ya bi ni yana tare da ni, wato mumini. Wanda ya saba min ya tafi tafarkin shirka, sai ya ce fa innaka ghafurur rahim. Kai mai gafara ne mai jin kai. Bai ɗauke, bai hana musu rahama ba, saboda hukuncin na Allah ne. Ba a ce ma Allah a'a waɗannan Allah ba zai gafarta musu ba, Allah ba zai yafe musu ba, illa wanda nassi ya zo a kansa. Wanda nassi ya zo a kansa shine wanda hujja ta tabbata a kansa, al'aike ya isar masa, manzanni sun isar masa da saƙo, ko ba su yi imani ba. Yanzu ban haka yanzu irin mutanen irin Papua New Guinea ɗin nan, ko mutanen Eskimos, Mutanen da suke cikin ƙungurmin dajin Amazon, wanda ba su da ma wani alaƙa, ba su taɓa jin ma meye musulunci ba, ballantana su ji meye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan meye makomarsu? To ka'ida, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To sannan kuma ɗaiɗaiku yanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi hukunci da bayinsa, wannan na Allah ne. Amma Allah cikin adalcinsa, cikin cikakken adalcinsa, cewa idan bai kafa hujja ga mutum ba, to Allah ba zai masa azaba ba. Wannan ita ce ka'ida. To kuma wannan shine zai sanya mu mu bakin ƙoƙarinmu wajen isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga duniya baki ɗaya. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Eh, babu wata al'umma face mai gargaɗi ya zo mata. Amma ga waɗansu wanda mai gargaɗin bai zo musu ba, su ne ahlul fatra. Saboda haka wannan ba zai kore, zai zama to am urida bihil khas, su ne wanda aka je musu. Babu wata al'umma face mai gargaɗi ya zo mata. Eh, haka ne, domin yanzu duk waɗanda ma duk mutanen da suke wannan zamanin ‘yan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wanda saƙon bai je masa ba fa, wanda saƙon bai je masa ba, bai san ya rayu ya mutu bai san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai ma ji labarinsa ba, shi aka aiko masa, sai a ce shi kenan wannan za a ba shi hukuncin cewa wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Rana alkiyama a cikin wuta za a ce masa alam ya'tikum nadhir? Bai sani ba. Ya ce ma atana min bashirin wala nadhir. Na'am.
Ce akar makalla, ko saƙon ya je masa ma ba a yanda yake ba.
A in saƙon ya je masa ba a yanda yake ba, haƙƙinsa ya bincika ya ga yanda yake. Ai Allah ya sanya ma kowane ɗan adam ya hankali wanda da shi ne zai yi bincike. Na'am, an rama mu ci gaba. Amin.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qarya, yayin da muka nufi mu halakar da alƙarya, amarna mutrafiha, sai mu umarci mani'imta mawadata a cikin wannan al'umma, sai mu umarce su, wato mu umarce su da da'ar Allah. Fa fasaqu fiha, sai su fasikanci, su kibin umarnin, wato su fita daga cikin da'ar, fiha a cikin wannan alƙarya. Fa haqqa alaiha alqawl, sai ƙaulin, sai zancen Ubangiji, sai zance ya tabbata a kanta, shine zancen sa na azabtarwa. Fadammarnaha tadmira, sai mu dirkake ta dirkakewa, wato mu halakar da ita halaka wanda zai halakar da duk, wato halaka wanda ke ta tumbukewa, ya zamanto kamar ba a taɓa yin su ba. Wato wannan bayani ne na sunnar Allah, cewa sunnar Allah jalla wa'ala shine idan Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin ya halakar da alƙarya, to sai umarni ya zo musu na Allah kan su da'a. Idan suka yayin wato umarni sai ya zo ma su mani'imta jagorori, domin su ne waɗanda yake sauran gama garin mutane suke bi, to sai su fasikanci. Idan suka yi fasikanci suka fita daga ɗa'ar da aka umarce su da shi da ita, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai ƙaunin Allah, maganar Allah da azaba sai ta hau kansu. Maganar Allah shine Allah ya ce Waɗanda suka yi fasikanci, Allah zai halakar da su. Allah zai azabtar da waɗanda suka yi fasikanci. To wannan shine kaulin da zai tabbata a kansu. Sun yi fasikancin ba wai kan basi komai ba, akan fasikancin da suka yi. Ba za a halakar da su ba saboda wai suna da ni'ima, a'a, akan cewa an umarce su sun fita daga umarni. Al-fusuq shine al-khuruj an ta'a, fita daga cikin da'a. Ga abin da Allah ya ce, amma sai su fita, sai a fita daga cikin wannan, to shine fasikanci. Yayin da suka yi wannan, to zancen Allah na azaba ga waɗanda suka saba ma al'amarinsa sai ya tabbata a kansu, sai Allah ya halakar da ita halakarwa. Wannan ita ce sunnar Allah jalla wa'ala. Waɗansu sun fassara amarna mutrafiha cewa wato sai mu umarci mani'imta, mawadata a cikin alƙaryar. Wannan umarni na wato na ƙaddara, na at-takwin, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa innama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun wama amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Duk al'amari na Allah shine ya ce ma abu kasance. To wannan al'amarin da ake nufi shine al'amru takwini. Al'amarin umarnin Allah iri biyu ne. Akwai umarni alkauni alqadari. Allah ya ce zama kaza, sai abin ya zamanto. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Isa ibn Maryam kamar annabi Adam ne. Allah ya halicce shi daga ƙasa, sannan ya ce masa zama, kasance, sai ya kasance. To wannan shine al'amru takwini alqadari. In Allah ya faɗa wannan amr ɗin, dole ya tabbata. Na biyu kuma shine al'amru tashri'i, umarni na shari'a. Allah ya ce ku tsayar da sallah, ku kaɗaita Allah wajen bauta. Wannan umarni ne na shari'a. Ba lallai wannan ya tabbata ba, domin ya rataya da ayyukan bayi ne. Wanda ya bi umarnin ya samu kyakkyawan sakamako, wanda ya ƙi bin umarnin ya samu mummunan sakamako. Amma al'amari wanda yake takwini na ƙaddara, in Allah ya umarni da wannan, dole sai ya yi. Kamar Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka fi kowa a Najeriya kuɗi, shikenan sai ka zama, ba wanda ya isa ya hana. Ko Allah ya ce za a yi zaɓe, ka zama shugaban ƙasa, shikenan duk abin da za a yi, ko an yi, ko an ƙwace akwati, ko an sai ƙuri'a, ko an raba sabulu don a kaɗa ƙuri'a, duk abin da aka yi, wanda Allah ya ce ka zama shugaban ƙasa shi zai zama. To wannan shine al'amru takwini alqadari. To waɗansu suka ce ma'anar umarnin Allah a wannan ayar shine al'amru takwini alqadari, cewa sunnar Allah, in Allah zai halakar da alƙarya, to sai Allah ya sanya mawadata, mani'imta a ciki su rinka fasikanci. Domin in mani'imta, jagorori suka yi fasikanci, to na ƙasa bin su za su. Inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil. Mun bi shugabanninmu da manyanmu, sai suka batar da mu hanya. Haka nan Allah madaukakin sarki haka ya ce faqala ad-du'afa'u lil ladina istakbaru inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar, ko kuma fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay. Raunana su ce ma wanda suka yi girman kai, ku muke bi, za ku wadatar da mu daga wani abu daga azabar Allah? To yayin da wato jagorori suka yi fasikanci, to al'umma ta lalace, al'umma ta lalace. Yayin da mani'imta, mawadata suka yi fasikanci, to al'umma ta riga ta gama lalacewa. To halakar ta zo, halakar wannan al'umma ta zo. Shi yasa yayin da zaka ga manyan mutane masu ni'ima, masu wadata sun ƙaurace ma jin wa'azi, sun ƙaurace ma addini, to kasancewa wannan al'umma ta shiga cikin tafarkin halaka, ta shiga tafarkin halaka. Shi yasa dole ne wato wanda suke Allah ya sanya musu ni'ima a cikin al'umma su kuka da kansu, domin su ne za su kawo ma al'ummar halaka. Kuma ranar alkiyama sai ya zamanto sun ɗauki nauyinsu da nauyin waɗanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi ba. To sannan Allah ta'ala ya ce wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh.
Da yawa muka halakar na karnoni bayan annabi Nuh. Alqarn shine mutum a shekara 100, wato da yawa tili bayan annabi Nuh. Allah wato Allah yake cewa da yawa mun halakar daga ƙarni ɗaya bayan ɗaya bayan annabi Nuh. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Ubangijinka ya isa ya zamanto masani mai gani da zunuban bayinsa, daga zunuban bayinsa. Ba abin da Allah, ba abin da yake buya ga Allah. Wannan wa'id ne, wato narko ne, cewa dukkan abin da bayin Allah suke aikatawa, to Allah ya isa mai shaida, mai sani da kuma mai gani. Yana sane, yana ganin abin da duk ake aikatawa, yayin da duk ake kulle-kulle don a wato don a tabbatar da zalunci da kafirci a bayan ƙasa. Allah yana sane da abin da ake yi. To kuma al'amarin Allah shi ba a harzuka Allah, ba a harzuka shi. Komai yana da ƙaddararsa, yana da lokacinsa, sai lokacin ya zo. Domin dutsiyanku dai, dutsiyar 'yan adam, dutsiyar 'yan adam ai ba za su kawo tashin alkiyama ba, ba su iya kawowa ba, kuma za su iya hana shi ba. Saboda haka duk shegantakar da za su je su yi, sai su je su yi, su ta yi, amma Allah maɗaukakin sarki yana nan. Inna rabbaka labil mirsad, yana nan a madakata. Allah muna roƙonka ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.